Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatan an tashi lafiya. A hala dai ba ku duba jarida ba jiya. Ba ku ga abin da ya faru ba kai da Ɗahiru? Wallahi jiya da bayan la'asar kaɗan jirgin ruwa ya ƙara jirmiyewa da mutum 44. Ina wani ƙauye wallahi aka yi min waya. Aka ce yanzu yanzu in zo jirgi ya yi. Wallahi har ƙarfe 10:30 na dare jiya muna ruwa ana ta fito da gawa, an fito da mutum 19. To yanzu ga shi can motar 'yan sanda ta fito, amma ni dai na ce ba zan shiga ruwa ba a sanyin nan sai ɗan anjima kaɗan. Insha Allah nan da ƙarfe 8 za mu ci gaba da ɗauko su. Taya mu da addu'a, da fatan kuna lafiya.
Nan shine wannan shine kogin da ake cewa a wasu 'yan garin Hayin Badin da kuma garin Na'ibawa da ke yankin ƙaramar hukumar Bagwai suka samu haɗarin jirgin ruwa a yammacin jiya, wanda kuma ake cewa ɗalibai sama da 30 ne a cikin wannan jirgin ruwa, tare kuma da inda kuma ake cewa da wasu fasinjoji da kuma wasu su kansu, wato shi kansa matukin jirgi da malamin waɗannan ɗalibai da suka taho maulidi zuwa garin Bagwai. Wanda kuma kamar yadda kuke gani ga wasu kwale-kwale nan wanda suke tahowa, wanda masu ceto ne, wanda kuma tun safe, sanyin safiya, tun kafin misalin ƙarfe 6 suke gudanar da wannan aiki, wanda ga su nan sun taho, wanda alama ce ta cewa wala Allah ana sa ran sun kai ga gano sauran gawawwaki da ake jira. Kuma a jiya an gano gawawwaki 20 wanda na ɗaliban makaranta ne da suka rasu, sannan kuma akwai mutum bakwai su ma da aka gano wanda kuma suke can asibiti suke karɓar magunguna ko kulawa, yayin da kuma yau da safe hukumomi da na 'yan sanda da civil defense da kuma na wato aikin wato cika kwana-kwana, wato na fire service, sun tabbatar da cewa an ci ɗauko ko an gano gawawwaki guda takwas, wanda kuma ga waɗannan mutane ko da masunta ne da kuma ma'aikatan kwana-kwana ga su nan suna tahowa. Duk inda ka duba a wannan guri kusan al'ummar gari ne na garin Na'ibawa da su kansu na Hayin Badau ɗin da kuma na cikin garin Bagwai da ma wasu da suka yi tattaki daga sauran gurare da ke Kano, wanda suka zo wannan bakin kogi da ke cikin garin Bagwai domin ganewa idanunsu. Kuma dukkaninsu kusan maza da mata su ne suka zo wannan waje, sannan kuma akwai iyaye da dama wanda suka zo da kakanni ma wanda suke fatan ganin cewa suna fatan ganin an ceto 'ya'yansu. Kamar wasu da na samu zarafin tattaunawa da su tun gabanin sanda na zo da safiyan nan, suna ta bayanin cewa wasu suna neman mutum ɗaya, wasu mutum biyu, wasu ma suna neman mutum uku, wanda kuma dukkanin fuskokin waɗanda kake gani za ka ga cewa akwai alamun alhini na halin da ake ciki, musamman wadda suke ƙoƙarin ganin cewa sun sami ganin waɗanda ko 'yan uwansu ko 'ya'yansu da suke wannan guri. To gashi nan dai kamar yadda kuke gani, ga su can da nesa, saboda yanayin yadda suke da nesa, su ne suke ta ƙarasowa. Ga su can, mutane ne masu ceto ne, wanda kuma saɓanin a baya da da duk sun taru waje ɗaya, wadda kuma yanzu ga su sun taho, kuma alama ce da ke nuni da cewa kusan an gano sauran ake hasashen ko an gano waɗannan sauran gawawwaki na da ake tunanin cewa suna cikin wannan kogi. To masu bibiyan mu ta shafinmu na Facebook, kuna tare da sashen Hausa na BBC da muke kawo muku shirin nan kai tsaye daga nan wato a garin Bagwai, Inda muke bakin wannan kogi. Wannan dai kogi a baya ma an taɓa samun makamancin irin wannan tsagewa da aka ce wannan wato jirgin ruwa yayi, wadda a shekara ta 2017 ko 2007 ko 8, kimanin 18, 2007 ko 8, wacce aka sami mutane wanda suka tafi ɗauko amarya suka samu haɗari, wanda kuma aka ce mutane sama da 30 ne suka rasu a wannan lokaci, wanda kuma yanzu gashi nan suna a yau wannan shekarar ma bayan shekaru kusan 13 ko 14 an sake samun irin wannan abu da ya faru. Tun dai ga wasu daga cikin waɗanda suka tun safiya suka je suna ta aikin ceto, wanda kuma suke ƙoƙarin fitowa su ma da wannan.
Ƙugiyar ce an fito da ita, sai sun karya za su ƙara koma kawai gane ba, saboda tun kaga su 'yan can hayan ai kaga tun asuba, ai tun dare ma kuma suna cikin yi mana. Ai su tun ajiya da daren suka ce ba za su iya haƙura ba sai sun shigo cikin ruwa.
To yanzu dai dukkanin hankula sun koma ana jiran dakon zuwan waɗannan masu aikin ceto, wanda ake gani ƙoƙari don a samar da cewa a ga ko menene abin da yake faruwa. Kawai za ka Na bar mata. To ga dai masu aikin ceton nan suna fitowa, suna ƙoƙarin ƙarasowa. To ga dai masu jiragen nan suna tahowa, wanda kuma aikin ceto suka yi kamar yadda muke faɗa, suna ta tahowa domin zuwa gaɓar ruwa. Kuma mutane da dama gashi nan mutane ne dai da dama a ciki, wadda kuma da alama masunta ne da kuma wasu daga cikin jami'ai na hukumar kwana wato kashe wutar kashe gobara wanda su.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan shine kogin da aka yi haɗari a jiya, mutum fiye da 50 Allah ya yi musu rasuwa. Yanzu an samu nasarar fito da mutum 30. Yanzu haka mutum 20 ake ƙoƙarin fito da su, amma Allah bai ba da iko ba sakamakon tsananin iska da ake yi. Muna fatan Allah ya ba da ikon yi musu addu'a ga duk wanda ya ga wannan posting. Su kuma masu fito Allah ya ba su lada kamar yadda su suke yin ƙoƙarinsu, ba sa su aka yi ba, ba kuma cewa aka yi za a taimake su da komai.
Ba abin tun da Allah ake mutane mu kenan. Mu dai mun san iya turahin kama kamar da farin mai.
Kawo ma abokinka.
Yawwa. Yi mai guri a nan gurin.
Jirgin su fasashe ne, in dai ya wuce su biyu nutsewa zai yi.
Yi mai guri a nan gurin, eh.
Kuna danna ƙararrawa tashar mu ta AMD TV Hausa, za mu ci gaba da kawo muku labaruka daban-daban masana'antar Kannywood din, labarin ban al'ajabi, ban dariya, wani lokacin mu har da ban haushi. AMD TV Hausa taku ce.